بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da kuma amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka. Mun haɗu ba don komai ba sai don ɗorawa da kuma ci gaba da darussa da aka saba gabatarwa a irin wannan a irin wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen karanta daidai da kuma yin aiki da daidai. Allah ya ba mu ikon yin abin da zai yin aiki da abin da muke karantawa. Yau muna ranar Lahadi, ya yi daidai da 7 ga watan Zulhijja na shekara ta 1444 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 1444 daidai. Ya yi daidai da a 25 ga watan Jun, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗin na Maryama idan labarin ya inganta. Yau muna shekara 2023 daidai. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala isan ya ma wannan zama namu albarka. Zama ne da muke yi domin gabatar da darasi na littafin An-Nushu li kulli muslimin wa yaliha at-tahdhir min firqati al-ikhwan al-muslimin wa aqaiduhum al-batila, wallafar Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril, madiru Markazu Amir ibn Jarrah da ke cikin garin Gusau a jihar Zamfaran Najeriya. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara masa tsawon kwana. Lalle Malam Habib aha yana iyayensa wajen wallafe-wallafe da kuma karantar da su da kuma yaɗa su a al'umma musulmi. Muna roƙon Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Allah ya ƙara ma dukiyarsa da rayuwarsa da iyalinsa albarka. Lallai ba ƙaramin ƙoƙari ne malam yake yi ba wajen waɗannan aikace-aikace, wanda ba za ka iya ƙididdige irin wato ainihin littattafan da malam ya rubuta ya wallafa ba kai tsaye irin yanzu, sai ka ɗau lokaci kana lissafi. Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na gaba, yau muke sa ran insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tafi hutu har sai Allahu subhanahu wa ta'ala ya dawo da mu bayan sallah, in Allah ya yarda, sannan mu ɗora kuma a ci gaba da karatu. Amma dai yau da yardar Allah maɗaukakin sarki, yau ita ce rana ta tafiya hutu.
Wanda muke roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi sallah lafiya kuma a dawo lafiya. Abu na biyu, a yau kafin shiga karatu, ina ga muna lishafi na 20 ko, kamar yadda Malam Nura ya faɗa. 20 daidai? Ka ce za mu tashi ƙala wane ne? Za mu tashi maganar Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'idi. Nasir As-Sa'idi babban malamin tafsirin Alƙur'ani ne, yana da tafsiri da ya rubuta na Alƙur'ani mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa shi ma. Insha Allahu ta'ala za mu gabatar da wasu abubuwa kamar haka kafin shiga karatu. Lalle in dai mai ya zo a sa mana inji. Abu na farko, akwai ƙadiyoyi da suka faru yau, amma kafin su za mu ɗan yi wani takaitaccen bayani game da rufe waɗannan kwanaki da muke ciki guda 10, wanda dai Alhamis ma akan su mu gabatar da karatu, kuma jiya ma dai a majalisunmu na Kado mun yi dogon tsokaci a kai, kuma yau ma za mu ɗan yi in brief ko da minti 2 ko 3, sannan mu shiga wasu abubuwan. Wanda gobe ma in Allah ya yarda muna da muhadara da za a gabatar a masallacin 'Yan Kaji ƙarƙashin Shababu Sunna in Allah ya yarda, shi ma magrib to isha akan dai falalar wato ainihin yinin Arfa da kuma abubuwan da suke biyo bayan Arfa in Allah ya yarda gobe. To insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kamar yadda 'yan uwa suka sani, tunatarwa ne ake ƙara yi kawai da ƙarin bayani ga 'yan uwa cewa muna cikin wasu kwanaki masu ƙima, masu daraja da ba a ƙididdige ma aikin da aka fi so mutum ya yi. Duk wani aiki na alkhairi to ana son bawa yawaita shi a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. To amma dai kar mu yi wasa da yinin ranar Arfa, wanda zai kama ranar Talata a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ko kuma da sauran ƙasashe baki ɗaya. Arfa za ta kama ranar Talata. Duk wanda yake da hali da iko cikin 'yan uwa mata da mazaje da kowa da duk wanda ya isa, to ya tabbatar ya azumci wannan yini mai albarka. Sannan ga shi gobe Litinin. Litinin ce ita ma mai falala ta da ta zo a cikin wannan kwanaki. Yana da kyau musulmi ya yi azumin gobe kuma ya yi jibi. Ya zama ka yi shi Litinin kuma ka yi shi ranar Talata, don ka zama ka dace da samun ninkin ba ninkin da ake yi na ayyuka na alkhairi a cikin wannan wato ainihin wata mai albarka. To lallai wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu ribata kuma mu samu mu dace da shi a cikin wannan wata mai albarka. In dai an samu dama a yi azumin gobe kuma a yi shi jibi, wannan shi ma yana daga cikin abin da ake da buƙata a cikin wannan wata ko kuma kwanaki masu albarka. Na'am, Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ba mu ikon yi. Abu na biyu da za mu gabatar shi ne zan saka mana wani audio da za mu saurara, wanda wani abu ya faru yau a cikin jihar Sokoto. Ce ya za a yi ba wani wata dabara. Akwai wani bawan Allah da yake zaune a cikin garin Sokoto, a ɗaya daga cikin kasuwanninsu, wanda za mu kunna mu ji kasuwar yanzu. Ƙadiyyar cewa da Dr. Idris ya tattauna a cikin tun Ramadan da ya gabata, ba a neman taimakon kowa duk duniya sai Allah. To sai da mana ya yi wannan maganganun, wasu Suka fassara shi da cewa ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ya jawo nan take suka fara jifan shi da duka, kuma ƙarshe dai har suka kashe shi. To amma dai ina son mu ji maganar daga tushe, sannan sai mu yi tsokacin da za mu yi a kai insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Yanzu da na shigo nake ba mu dan uwa bayani, yana so kwata bai san abin da ya faru ba. To amma dai za mu sa yanzu kafin in kunna mana bidiyon, ga wani audio da wani malami daga cikin malamai daga jihar Sokoto ya turo mun voice na abin da ya faru. Za mu fara da su tukuna.
Sai sun kai mai sun ka ci amana ta sun haka shi. Wallahi, wallahi tallahi, ai in ka auna kai Allah san duk wanda an musulmi bai wari yana da ilimi ne ko dai ba da ilimi ba ka ɓaci annabi babu li babu na dan ka san ya wuce ɓaci gare ka. Kawai yan mahuta na illa yan ajalin mutum to babu yadda mutum zai yi. Suna gaddama da wasu nan cewa shi kai ne yana kan matsayaciyar shi bai da taimakon annabi yana cikin masiha. Wala shi kenan sai sun ka abin zama musu hada sun ka ce ya bacewa haka nan ce ya ce shi ko gobe ya ci. Wala dai sun kai mai kazai sun ka ce ya ɓaci annabi.
Wallahi amana ta yana son ka ci, Mallam Abdulrahman. Ka san amana? Billahi lazi amana ta yana son ka ci. Na yi ƙwaƙwaran bincike, ina da ɗan uwa mahauta ya yi 30. Harkan mahauta wallahi ko mu duk a ce da mu aka yin ta. Wallahi irin mutanen gana masu aƙida, irin waɗanda adda tauhidi masu aƙida game da kes ɗin gana na Idris Bauchi ɗin ga wallahi. Shi na ya ce wallahi shi kai ne bisa kan wannan turba yake. Wallahi in yana cikin matsala bai neman taimakon kowa in ba Allah ba. Wallahi ka ji abin da ya hau. Wallahi sun ka kama shi gardama, sun kai mai ƙazahi, sun ka ce ya zagi annabi. Wallahi an ka tarmai an haka shi. Wallahi wanda an kai abin nan gaba ne ya yi mutum nawa. Wallahi.
Na'am, ina jin waɗannan audio sun fita aiko, to bari mu tafi kan bidiyon kai tsaye.
Wala alhamdulillah, dama ka san wato sometimes wani abu na buƙatar clarification.
Na'am.
Wallahi bawan Allah nan sai yanzu ma na ƙara tabbacin kowaye.
Na'am.
Ka gane, ina kwastoma na ne, ina ganin tsawon shekara 4 da na wuce.
Allah sarki.
Nan yake sayar da nama, me ake
Za ku yi haƙuri dai, to ne ke rawa saboda daren da ke sauraron shi. Wato da na yi hikima tun ɗazu da na sauke bidiyon. To network jama'a yana ba mu matsala, musamman network ɗin shi wannan bidiyo ɗin a gaba ɗaya ya ƙi ma tafiya.
Ban san ko wani kana da data ƙwarai? Ba ni wayar ka shiga Facebook sai ka bani ita. Eh? Yau, yau. Eh, shine. Yau.
Ka gane? To matsalar da suka zo sai ake magana, zo sai ake magana kan issue ɗin na
Abdulaziz Bauchi kenan da ke Na fahimta.
Abdulaziz Bauchi. To sai yake cewa ce ai Abdulaziz Bauchi ya muna na zance ne, amma gaskiya faɗa.
Na'am.
Ka gane? Sai ke cewa ai ba ma shi ba, ko kai magana ka ce ma wani don annabi, ba a cewa don annabi.
Na'am.
To ka san sometimes cikin mahota za ka ga wani kana dan da issue da shi, sai ya samu dama kawai ya ce me yake da suna. Ana haka sai wani ke cewa to kai magana ka san kai ma muna cewa ka zagi annabi. Sai ce ta zaki ce na zagi annabi. Dan na ce ba a cewa don annabi, in ba Allah ba a haɗa komi a ce don wani.
Na'am.
Suka ce to ana haka dan sa'in ya shiga tsakanin su, sai ya ɗauko wuka shi wanda suke magana da shi, sai ce wallahi jinin kamar halatta. Ya ce na rage Allah dokar ta bayyana ya kanka ni ba. Dan wannan abun da ya shiga.
Kai ma naka ne to ɗin yana rawa.
Sai wani ya biyo sai ce wai cewa ba a cewa don annabi. Sai ce ya ce ai Allah don annabi, don Allah, don Shehu, don huɗu, duk ana faɗi, kuma wallahi in mutum ce mana ba haka ba Sakkwato na sai mu zubar da jini. Abun haka ya ta dan fara, sai aka ga ɗauko wuka, sai suka ka ɗauki dushi bari su yi mai jiwa shedan. Su yi mai jiwa shedan, yana suna jifa shi haka kwarto, sai a ce a kai annabi ya zaga. To kawai jahilan cikin su da abin gan sai suka kama dokar duwatsu suna jiwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gane? To ana haka su shi manajan mahotan sai abun ya ji, sai suka ga mutanen waje sun fara fitowa da shigowa, sai ya jaye shi ya sa shi cikin ofis ɗin shi. Sai shi wannan likitan sai ce mai abinda annan ka ga magana ga ba wai ka abin gana, wallahi fassara ta za su yi nan take yanzu, saboda jahilai na a cikin wani ga ko ba ta ba su ya ba. Sai aka ja fita da shi, sai aka ce to abinda annan a kira yan sanda.
Na'am.
Shi an dinmu na wurin sai ya daga waya sai ya kira Konni, yan sandan Konni. Suka zo makin su zo with full force, sai suka turo yan sanda uku cikin mufti, guda riƙe da wata matattar bindiga. Sai likita sun faɗa mun ce yadda abin da ka son koma yan ba su ce sun kai sauri sun kai mutumin nan ba, kawai ma jahilan gana halaka shi. Sai suka wuce suka bar su wurin. To ana nan kawai da yana ga suka overpower yan sandan da me yake da suna, ga jahilai ne, ga wuka ga me, ba ruwansu da zubar da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ba tsaya an kai dogon bincike ba, kawai suka zauna suka dirama ban Allah na su aka kashe shi. Amma wallahi wallahi tallahi wannan ba wai inda ya zagi annabi. Ka ji abin da ya faru. Kawai wasu makikila aka buga. Na'am.
Zan iya sanin sunan shi wanda aka yi ma wannan abun aka kashe shi?
Bari, amma na I just drop his, na ɗauko hoton shi yanzu, bari zan turo ma hoton shi ta abin da.
Allah turo min shi don Allah.
Wala amma gaskiya zan faɗa ma.
Kamin har da sunan shi urgently don Allah yanzu.
Kana iya bincika, kana iya zuwa nan wurin kowa dan kure.
Ba da ba ai barin gaya ma kusan kasuwan yau kaɗai ne ban shiga can cefa ne ba.
To in ka shigo ina wurin kana shigowa kayan ka shiga gate.
Magi yake ko kuma wannan ƙaramin ƙofa?
A ƙofa yan maki nan main gate.
Wallahi ban rasa sanin shi don nan nake fakin mota na, duk wurin nan ba wanda bai sani ba.
To ka san in ka sauko akwai layin masu sai da kayan ciki wurin.
Sani, na sani.
To nan wurin ne yake kafin ka shiga ƙofa yana nan wurin.
Na shi yanzu da Allah a wasu ɗaya bari binciki sunan shi.
To yayi.
Rubutu akai ba damuwa.
Allah ku taimaka akan saboda mutane jahilai sun koma abu.
Ba damuwa, ba damuwa, ba
Mutum na nan da matsala da kai kawai sai ya lake ma ya ce ka
Da Allah ɗan sauri ka turo min hoton shi sannan ka nemo min sunan shi da Allah, ko da yake zan iya bincika sunan ma yanzu eh.
To yayi.
Na'am. Jama'a gashi za su iya ganin hotonsa kamar haka. Allah ya samu dace. Bismillah malam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda yan uwa ina ga kowa ya saurara ya ji abin da ya faru ko? Kuma kowa ya ji abin da ya faru. Suna tattaunawa a rumfarsu na kasuwa haka game da kisa da game da hadisar da take faruwa na a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Sai ya zama na Sai yake cewa shi yana goyon bayan Dr. Idris, wanda ɗan uwa ɗazu Datti a Salafi ya yi rubutu ya ce ɗan Shi'a ne, ya yi ɓatanci, duk kurakurai ne. Yana daga ciki ya yi rubutu. Sannan Sarki Zaki shi ma da farko ya yi program a shafinsa, duk da na ga yanzu ya ɗora shi ma wannan bidiyon cewa ya yi ɓatanci ne ga Annabi. Wannan duk sun yi ne a bisa jahilci. Mutumin kirki ne kuma ahalus sunna ne cikakke mai aƙida. An tabbatar da duk inda ake darussa, irin masallacin Malam Bello Yabo, irin masallacin Murtala Asada, duk da shi ake darussa na aƙida. Sai ana tattaunawa da shi akan abin nan da yake faruwa na Bauchi. Magana da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya yi cewa ba a neman taimakon kowa. Yadda magana take asali, shi ma Dr. Idris Abdulaziz cewa ya yi ba a neman taimakon Inyas, ba a neman taimakon Tijjani, ya ce ba a neman taimakon Sheikh Abdulkadiri, ba a neman taimakon Usman Danfodiyo, Sheikh Usman Danfodiyo. Ya ce hatta manzan Allah ma ba a neman taimakonsa, ana neman taimakon waye? Allah. Wannan ko magana a fili take karara. Duk duniya ba a neman taimakon kowa sai wa? Me dalili? Saboda shi neman taimako ibada ne. To shi kuma neman taimakon da ake nufi wanda Allah ne ya mallaka ake magana. To duk wanda ka nemi taimakonsa, ko da manzan Allah ɗin ne, ka yi shirka. Wannan ita ce magana Dakta E ya kawo ayoyi ga sunan a Ƙur'ani. Sura ta farko ya ce Allah ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonsa. Shine ma'anar iyaka na'budu. Wanda ma bai san ma'anar ba ya sani ma'anar ta kenan. Sai aka samu 'yan iska, 'yan bida'a, suka yanke iya gabar da ya ce ko manzon Allah ma baya neman taimakonsa, sai suka ce ya zagi Annabi. Irin wannan abin da suka yi ma wannan da ya faru a Sokoto, irin shi suka yi ma dakta. Sai suka yanke suka ce ya zagi Annabi, ya muna ladabi da Annabi, ya kaskantar da Annabi, ya ce ba a neman taimakon Annabi. Da su yanke daidai gabar, sai suka tura ma gwamnati, suka shigar da ƙara. Gwamnatin da farko sai ta so ta yi adalci, sai a ce za a zo a zauna da shi ya kare kansa akan abin da su ɗan ɗariƙu suke tuhuma cewa ya zagi Annabi, kamar yadda aiwa Abdul Jabbar. Idan ya iya kare kansa, shikenan, falillahi alhamdu. Idan ya gagara kame kanshi, shi ma a rufe masallacin shi, a kuma tura shi ina? Gidan yari. Da aka kawo takardar zaman muƙabala, ya karɓa, ya sa hannu, kuma ya yi murna da ita, ya farin ciki. Cikin Ramadan abin ya faru, wanda ba wanda ita nan a iya yin muƙabalar a Ramadan, amma a shirya ta, asa lokaci da rana da komai da gurin da za a yi. Wannan har ya jawo malamai suka taso daga guraren tafsiransu a wannan lokaci ana igobe wannan muƙabala, su taso suka zo suka cika garin Bauchi. Akwai waɗanda suka taso daga Sokoto, akwai waɗanda suka taso daga Zamfara, akwai waɗanda suka taso daga nan Abuja, wasu daga Kaduna, akwai wanda ya taso daga Lagos, akwai wanda suka taso daga Ghana, don su halarci wannan muƙabalar cewa ba a neman, ya zo ya kare kanshi da ya ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, ya zo ya kare kanshi. Su da kansu da suka gane cewa in an yi muƙabalar akwai matsala, sai suka sa gwamnati ta janye. Wannan ya nuna gwamnatin jihar Bauchi ba ta kai adalci da kamantawa irin na gwamnatin jihar Kano ba. Sai suka janye. Bayan sun janye kuma suka ƙiyarda da a zo a zauna a yi muƙabalar. To sai kuma daga baya gwamnati ta ɗauki rigimar, domin shi gwamnan shi ma ɗan bida'a ne, maƙiyin Annabi ne. Sannan kuma alƙalin da aka yi shari'ar shi ma ɗan bida'a ne, maƙiyin Annabi ne. Sai suka kuma canza abin, suka koma suke amfani da fawa ta gwamnati wajen a ga an ruguza shi, an karya shi, ba don komai ba Dan dama shi ta gwamnatin bai tare da ita, bai tare da ita. Sun samu matsala dan bai yi ta ba, bai ce a yi ba, kuma bai zaɓe su ba, wanda kowa ya san gabar da 'yan siyasa suke da kai in baka yi su ba. To sai ya zamana sun ta biyo baya da abubuwa, yau a kawo mai takardar gayyata kotu, a kawo mai takardar gayyata DSS, har ta kai dai sun rufe shi na farko, inda kuma sun kuma zuwa sun kama shi sun ɗaure. Yanzu haka yana rufe. An yi target ɗin irin jama'an da yake tarawa idi, to bana ba zai idin ba, zai yi shi a gidan kurkuku. Abin da na koma yasa na koma bayan na briefing ɗin mutane, don duniya na kallon mu, saboda mu sani cewa shi karan kanshi Dr. Idris Abdulaziz da yi maganar wanda shi ta ce ta jawo aka kashe wannan bawan Allah. Asali magana ce da i mai kyau, sai aka canza ta, a juyar da ita har ta koma yanzu wani abu daban. Yanzu har ya koma faɗa ne kawai tsakanin shi da gwamnati, wanda su ma da suna da dama da iko yadda aka kashe wannan, wallahi za su kashe shi, don sun san kashe shi, billahi lazi, za su tono ma kansu wata wuta ne da babu ruwan da zai iya kashe ta. Amma da kashe shi irin kashe irinmu ne, ordinary man, sun san da tuni sun kashe shi an wuce gurin. Amma abu ne da sun san ba zai yiwu ba, domin yana da idin sallah da suke ta idi, yana tara jama'an da duk garin Bauchi ba wanda ke tara jama'a irinsa. Sannan shi ma wanda zai kalle shi ya ce wai ya zagi Annabi, ya san ƙarya ce yake yi, saboda shekarun da i gabaki ɗaya karantar da sunna yake yi, karantar da Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah yake. Yau rana ɗaya wanda aikin shi karantarwa, sai a ce ya zo ya zagi Annabi. Gawa afi sa ran a ji zagin Annabi ya fito? Jahili daƙiƙi mara karatu. Amma wanda yake da ilimi yake karantarwa, bai yiwuwa a ce haka kawai, ba shaye-shaye yake ba, ba wani abu ba, a ce wai ya ɓaci Annabi. Ko kafirai na baya fa, duk wanda ya ga ya ɓaci Annabi, ya zagi Annabi, to yana da wani personal interest ne tsakanin shi da Annabi, ko dai wani mukami yake nema, Annabi ya zo ya danne shi ta fuskar ba a son kowa yanzu, ba a girmama kowa sai Annabi. Wannan hassada ta shiga har yake zagin Annabi ko ƙiyaye shi da wani abu. Amma Manzon Allah yana da irin ɗabi'a da rayuwar da duk duniya ba wanda ya isa ya ga Manzon Allah ya ce wai baya son shi, har ka ga abin zagi ga Annabi, babu. Ba zai yi mutum mai hankali lafiyayye wai a ce ya ɓaci Annabi ba, ba zai yiwu ba. To haka suka riƙa juya maganar Dr. Idris har ta koma abin da ta zama. Albishirin da muke ba gwamna, ya kwantar da hankalinsa. Yanzu wannan ba gashi an kashe shi ba, Dr. Idris yanzu ko kashe shi suka yi, mai asara? Bai asarar komai ba, bai asarar komai ba. Kuma wannan ɗaurin, ku je ku ji fitowar da i wancan ya fito, ya yi belin mutane, ya fito da sama da mutum 50, waɗanda ma wasu masu kes ɗin 10,000 ya yi belinsu, ya biya, an to sallame su, masu 20,000, masu 50,000, ya fitar da mutane. Ya zama alkhairi ko bai zama ba? Wani abu da ya ba da labari bayan fitowarsa mafi farin ciki, bayan an gama shari'ar ta farko, ran da a ce za a wuce da shi gidan yari, nan suka yi la'asar a masallacin da ke gindin kotu, har da alƙalin da kowa da limamin gurin, shi aka sa ya ba da sallah. Kaga yanzu in banda suna jahilai, tun daga alƙalin har kowa, kowa ya yanzu ya sallama, shi ya ba da sallar la'asar ɗin da daga ita an wuce da shi. Bayan an fito daga kotu, kowa ya alwala, shi asa ya bayar da sallar la'asar, sannan a wuce da shi kotu. Yanzu wanda kake tuhuma ya zagi Annabi, kuma shi kasa ya baka sallah, banda kana jahili. Har alƙalin kuma kowa aka yi bi shi sallah, da ma'aikatan da kowa, shi ya ba da sallar la'asar, kowa ya bi shi sallah. In kaga ya nuna su ma ba su yadda da abin da suke tuhumarsa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Su ma sun karyata abin da suke tuhumarsa. Za ka bi wanda ya zagi Annabi sallah? Ba zai yiwu ba. Su ma sun karyata. Wannan ya nuna personal interest ne. Sannan kuma wallahi in gwamna ina iyawa, don Allah ya sa a kashe shi, to sai me? Wa ka'ayyin min nabiyyin Qatala, wa fi riwayatin ko qira'atin qutila ma'ahu ribbiyuna kasir, fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma da'afu wa ma da'ufu wa mastakanu. Allah ya ce annabawa ma nawa, in baka sani ba gwamna ka ji da kyau, annabawa nawa ma Allah ya ce Allah ya turo an kashe su, annabawa nawa a kashe? Wa ka ayyin min nabiyyin qutil, annabi nawa a kashe? Inda yau ina annabawan suke, ina wanda su kashe sun? Alhamdulillah, tarihi zai ruwaito ka riƙe malamin addini ka rufe, zai ruwaito shi kuma an rufe shi akan addini. Da kai da shi waye ji kunya, waye yi asara? Annabawa nawa aka kashe? Da shi yasa da Larabawa suka yi barazanar za su kashe annabi, Allah ya ce gaya musu innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ko su kashe ka ko kar su kashe ka zaka mutu. Kuma su da suke da attempting na su kashe ka su ma za su mutu. Yanzu da wanda ya so kashe annabi da annabin suna ina? To me a ciki? Sai me ya rage? Dan ka kama malamin addini ka rufe, ƙoƙari kai? Ba kai ƙoƙarin komai ba, bal ma ka jawo ma kanka bakin jini a gurin dukkan wani Ahlus sunnan da ke ƙasar nan da wajen ƙasar nan. Ka jawo ma kanka abin tsinuwa ga dukkan wanda yake wani musulmi mai kyakkyawar aƙida. Babu wani musulmi da yake kwana yake tashi face wallahi tallahi a cikin addu'o'in da yake yi face yana yin addu'a zuwa ga wannan gwamnan baki azzalimi. Kuma wallahi ƙarshen sa ba zai kyau ba, wallahi ba zai kyau ba. Ba wanda yi rigima da masu addini ya sha. Shekaran jiya muna gaban Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, mun yi karatu, malam yake gaya mana tarihin wata gwamnati azzalima da aka yi, wanda sai da suka zo suka ɗauke dutsen Hajarul Aswad, Hajarul Aswad suka ɗauke suka koma da shi ƙasarsu, sai da ya kai kusan shekara 20 da wani abu Hajarul Aswad baya gindin Ka'aba. Malam Abdulrazak ya haifar ya ce saboda ƙarawa ɗan adam lokaci da Allah iya ɗaga musu ƙafa ya ƙyale su. Sarkin nan da kan shi awaye gari sai gashi ya zo ya faɗi ya mutu. Yanzu duk ƙarfi ba ya ƙare ba? Ɗansa da ya hau kujerar da kan shi ya kasa a ɗauko dutse aka dawo da shi. Yanzu wannan abun ƙwarai ko abun banza? To yau ba gashi tarihi na karantawa ba? Kai ma gwamnan Bauchi za a zo tarihi zai karanta ka, kuma za a maimaita gaban Allah. Ka ɗaura malamin addini saboda matsalar ka da shi. Al'umma da wanda suka yi rayuwa da kai irinmu a yanzu tsine ma albarka suke, kuma waɗanda za su yi ta biyo baya su karanta ko su ga bidiyon abin da ya faru, ba abin da zai shiga tsakaninka da su in ba tsinuwar Allah ba. To sai me? Ai ba gwaninta kai ba. Dr. Idris Abdulaziz kuma ya gama nasara, duk abin da ake yi na da'awa a duniya ya yi shi. Malam Jafar da Malam Albani da yawansu al'umma bayan rasuwarsu ne suka san me suke ma da'awa akai. Da yawa ga Malam Nura da muke tare yanzu haka da shi, ko da Malam Jafar ya rasu ya ce shi wallahi tallahi Kadiriya yake, amma yana makaranta ya ji an ce an kashe wane, ana ta zagi a islamiyya, sai ya ce ah wai waye wannan aka kashe ɗin nan, sai ya fara saurara, sai ya nemo ƙasar wanda yana dan kunnawa. To sai ya ji ai abubuwan da yake faɗe daban, abin da ake gaya musu islamiyya daban. Yanzu Malam Nura yanzu Ahlus sunna ne gashi nan mai ƙarfi akan sunna ma yana iya kashe ka. To amma su kaga bayan rasuwarsu ne Allah ya tallata su, ya ɗora su, ka ana jin su a ko'ina. Shi Dutsen Tanshi, shi tun bai mutu ba Allah ya yaɗa shi. Ina ne bai kai ba? Ka gaya min inda Malam Jafar ya kai inda Dutsen Tanshi bai kai ba. Ka gaya min inda Albani ya kai inda Malam Idris Abdulaziz bai kai ba. In za ka wannan da aka kashe shi akan yana goyon bayan maganar da dakta ya yi, kila ma bai taɓa ganin shi ba, kila ma bai taɓa haɗa ido da shi ba, bai taɓa ma magana da shi ba, amma ga da'awar ta kai har Sokoto, ta kai har rumfar kasuwa, har teburinsa bai taɓa ganin shi ba. Duk inda kake tunani yau, in dai Ahlus sunna suna motsi, suna ji, suna kallo, akwai musulmi, wannan da'awar tashi ta kai. Ya gama ko bai gama ba? To me ya riba shi, me ya rage mai ko yanzu ya mutu? Abin da mai da'awa yake buƙata kenan, ya zama Allah ya karɓi aikin, sannan kuma al'umma saƙon ya isar musu. To shi saƙon shi ya isa, ya kuma kai duk inda ake so ya kai, ya kai. Da yawan masu da'awa in ka samu saƙon ka ya kai irin yadda nashi ya kai, wallahi gama gama ka gama cin ribar da'awar.
Wannan maganar haka take, magana ce ta ilimi. Mu mun sha karanta ta, duk ɗalibin da muke tare da shi muke karatu ya san cewa wannan maganar ba magana bace sabuwa. Wai wasu abin da ke damun su cewa i hatta manzon Allah ma ba a neman taimakon sa. Bari in karanta a littafi. Kaga bayan malamai sun yi maganganu kamar Muhammad Sa'id Raslan Abi Abdullahi, bayan ya kawo maganganu akan tauhidi da kuma siffar Allah da kuma kaɗaita Allah ƙarƙashin fassara la ilaha illallahu da yake yi, sai ce wala yatimmu tauhidu illa bihi ma bi nafil ilahiyyati amma su wallahi ta'ala min al mursalina, sai ce hatta Muhammadin. Ba iyaka maganar nan kenan ba. Sai ya ce wala yatimmu tauhidu, tauhidi baya cika illa bihima, sai da kore bauta ga kowa, bi nafil ilahiyyati amma si wallahi ta'ala, a kore cancantar bauta ga duk wanda ba Allah ba. Jahilcin da ke damun mutane, in aka ce bauta, wasu fa suna takaita bauta ne kadai sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Wannan daƙiƙanci ne, jahilci ne da rashin wayewa. In aka ce bauta, al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min alqawli wal amali. In a ce ibada, dukkan wani abu da Allah ya yarda da shi kuma yake so, ko na magana ko na aiki, ibada ne. Ba za ka yi ba sai yadda Allah ya ce a yi, ba za ka yi ba sai bisa karantarwar Annabi Muhammad. To ita bautan nan tana da nau'uka ne masu tarin yawa. Idan ka takaita kanka kawai abin da ake ce ma bauta ko sallah, sallah shine bauta kawai, ka zama jahili da ko tauhidi bai sani ba. In a ce bauta, komai ya shiga ciki. Shi yasa ma'anar ma wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun kenan ai. Dan bautar Allah ya halicce ka. To in ka san dan bautar a halicce ka, ba za ka yi komai ba sai yadda mahaliccin naka ya ce ayi wa ayi. Wai jama'a na gane kuwa? Sai ya ce illa bihima, ba tauhidi bai yiwuwa sai da waɗannan, sai ka kore wanda duk ba Allah ba wajen cancanta bauta. Sai ya ce minal mursalina, kore wanda in ka tashi sai ka kore har manzanni. Yanzu istigasa, neman taimako, bauta ne ko ba bauta ba? In baka sani ba ka sani, neman taimako ba ibada ne. Ba a neman taimakon kowa sai wa? Duk lokacin da ka nemi taimakon wani wanda ba Allah ba a bisa haƙƙin Allah, ka yi me? Ka yi shirka. Ba matsala a samu ba, kafirci ka yi, shirka ka yi, ka fita daga musulunci, ka fita daga musulunci. To abin da su suke tsoro fa, bari mu ɗan tsaya kaɗan. Abin da su suke tsoro, abin da suke damuwa da shi shine, yanzu idan aka kore neman taimako ga kowa, su kuma suna neman taimakon fa malamansu, suna neman taimakon shehunansu, suna neman taimakon waliyansu. Kenan yanzu sun tashi aikin banza. To banza ne mana. Su yanzu shehunansu ma da ke raye fa, sai a je wai ka cire hularka, wai shehi ya dafa ma kai, wai ya ce za ka ci gwamna. Saboda mushiriki, saboda mushiriki ne. In yana ba da gwamna, ya ba wa 'ya'yansa mana, matsiyaci, ya ba su mana, shi bai da 'ya'ya ne, ba su yi boko ba. Sai ka cire kai, wai ya ce ya ma kaza. An fahimta kuwa? Don haka wannan shine matsalar su. To yanzu aka ce ba a neman taimakon kowa, kenan inda da wannan shehunan da malaman duk sun tashi aikin banza. Kun gane karatun kuwa? Wallahi tallahi ba annabi ne damuwarsu ba. Wannan da ya fara jero wannan su ne damuwarsu. Yanzu neman taimakon haƙƙin Allah ne. Kuma idan ka kalli maganar asiga na magana, ya faro daga Inyas, ya zo kan Tijjani, ya zo kan Abdulkadiri, ya zo kan Shehu Usman Dan Fodiyo, ya zo kan wa, sannan ya ce hatta manzan Allah. Don Allah a yi aiki da hankali. A jerin nan da ilissafo ya nuna wane ne gaba da sauran, wa ya girmama a cikin maganar, wa ya fi kowa a cikin maganar. Haba jama'a, to me illar maganar nan? Abinda hatta take nufi, ai yanzu cikin duk waɗannan da ilissafo sun kai annabi? To ko annabin ba a neman taimakonsa in an shiga musiba, saboda haƙƙin Allah ne. Shi ne fa fassarar maganar. Shi ne kuma nan gashi fa, hatta min, sai ya ce minal mursalina, ba a neman taimakon kowa, ba a bauta ma kowa daga cikin manzanni dukkaninsu.
Kaga nan ya jero manzanni, sai ce minal mursalina ko? Tun daga Annabi Nuhu kai ta lissafowa har zuwa Annabi Muhammad, sai ya ce hatta Muhammadin. Don Allah, magana dakta yi haka iri ɗaya ce ko ba iri ɗaya ba ce? Sai ya ce har manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam, shi ma duk da cewa ya fi sauran annabawan da manzannin falala, shi ma ba a neman taimakonsa. Ya kuma cewa wa minal mala'ika, sannan ba a neman taimakon kowa cikin mala'iku. Sai ya ce hatta Jibrilu, har Jibrilu ma. Me ya nuna? Jibrilu ya fi sauran wa? Hawa jama'a, waye bai gane wannan karatun? Sai ya ce an gairihim, fadlan an gairihim ma min al-anbiya'i wa salihina. Waɗannan manzon Allah da malaka Jibrilu sun fi sauran falala, shi yasa ya kawo sunan su karara, ya ce hatta su. Kalmar hatta ma girmamawa ce, amma suka ce zagi. Duk inda ya ga hatta girmamawa ce a irin wannan lafazin, a jero abubuwa a ce hatta, an fifita wanda ibiyo bayan hatta din ne. Babu tishu a cikin jakan nan ko? An gane ko? To amma ka duba yadda suka canza maganar, su mai da ita wani abu daban. To wannan maganar yanzu har in zuwa za a yi a zauna, za ta yi wahalar karewa? Sannan in ban da jahilci da rashin ilimi da yake da magana, menene wani ɓoyayyen abu ne a cikin wannan lafazin? Me ɓoyayyen abu ake ciki? To yanzu mutane hatta kai gabar da sai sun ɗau haƙƙin Allah sun ba mu wasu, sai sun ba wa manzon Allah, shine son annabi? Annabi bai koyar da a nemi taimakonsa ba, ya ce wa idza sta'anta fasta'in billah, wa idza sa'ala fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. Shi ma annabin karantarwa shi kenan. Mun karanta da ku a nan a cikin wannan littafin, ko shi ko wanda mu gama iyyakum. Kun manta kissar wani munafiki da ya koma yana soke-soke yana zagin annabi. Wani musahabi ya ce a yaro, bari je in nemi taimakon annabi akan wannan munafikin in kashe shi. Annabi ya ce ba a neman agaji da ni, ba a neman taimako da ni, inna ma yastaghathu billah, kadai da Allah ake neman taimako. Ita kenan fa maganar. To wannan bawan Allah shine maganar da ya faɗa fa, ya ce yana goyon bayan maganar da dakta ya yi cewa ba a neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Shi ne sai aka samu irin waɗannan jahilan na Bauchi, sai a samu irinsu, shi kenan sai suka ɗau makami, sai suka kama jefe-jefe, sai zagi. Kankace wani abu sai suka ce ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah. Kun dai ji yanzu abin da ya faru, kowa ya ji an saurara. Ya zagi manzon Allah. To yanzu shikenan, yanzu in ba ma son mutum kawai sai mu mai ƙaryar da ya zagi manzon Allah, shikenan sai mu kashe shi. Mun ɗauka ya ci bilis kenan. Ka fake da annabi ka kashe mutum. Wannan karantarwa annabi ne? Wannan son annabi ne? Dan kana da saɓani da mutum? Shi yasa ran nan ne magana na ce Allah ya saka wa Professor Makari da alkhairi. Ya fito ya wanke wani abu da suka daɗe shekara da shekaru suna faɗa mutane. Kowa ya ga bidiyon da ya fito ya ce zalunci ne. Kowa da ya san Makari ɗan ɗariƙa ne. Ya ce zalunci ne don kana da saɓani da ɗan izala sai ka ce mai wai baya son annabi. Ice wannan kalmar ta yi muni. Ya ce ya mutum kullum yana karantar da karatu Ƙur'ani da sunnonin annabi da yadda zai rayu da annabi ya sunfata da annabi, ka ce maƙiyin annabi ne. Profeso Makari ya wannan maganar. Ya ce zalunci ne kuma ba daidai ba ne don kana da matsala da mutum sai kawai ka jingina mai wannan. Wanda har wasu sakararrun 'yan ɗariƙan sun fito suna mai martani. Na ce Allah ya ƙara ku yi ta yi iku iku. Ina kakka gaya min lokaci yau.
Mun daga, mun ƙara kwata.
An gane ai. Profeso Makari ya ce zalunci ne ka kalli ɗan izala ka ce baya ƙaunar annabi. Ya ce wannan rashin adalci ne, kuskure ne kuma. Kuskure ne.
Mu komai so muke mu siffanta ma da siffa irin ta manzon Allah, mu ɗabi'antu da irin ɗabi'arsa. Shi yasa wallahi mu sallar mu irin tashi muke yi, ba irin ta malaman mu ba, irin ta annabi muke yi. Kayan mu wallahi irin na annabi muke sawa, yadda ya ce a sa haka muke sawa. Wallahi muna barin gemu ne saboda annabi ya ce a bari, wallahi ba dan yana mana kyau ko baya mana kyau ba. Wallahi muna ɗage wando ne, shi za kuke ganin wandunan mu a ɗage, mu sai yadi da ko shadda da kuɗin mu da tsada, mu yanke mu yadda annabi ya ce. Wallahi ko ya kyau ko kare kyau, tunda annabi ne ya ce a haka muke so, hakan kuma shine kyau wallahi. Wallahi matan mu suna sa hijabi ne har ƙasa, wallahi saboda annabi ne ya ce a sa. Ƙaunar mu da annabi ya sa wallahi suke sawa. Mun san sa hijabi akwai zafi, mata suna jin zafi, amma mun ce su sa dole ne wallahi saboda ƙaunar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabin ne ya sa wallahi muka ce su yi. Komai abincin mu wallahi muna ci ne yadda annabi ya ce a yi. Tafiyar mu muna yi ne yadda annabi ya ce a yi. Ya za ka kalli mai irin wannan ka ce mai maƙin annabi ne, in ba zalunci ba? Wannan ita ce magana da bawan Allah ya yi, aka kashe shi. To yanzu ya nuna shi kenan, yanzu sai a zo a daina karantar da mutane. Bayan in ana maganar wauta da rashin hankali ne, sun an zo cikinsu magana ta ƙare. Babu lokaci, Malam Musa yana ishara da kunna muku wani bidiyo. Wani jahili kwanan nan ya fito yana maganar in ba ka san Shehu Ibrahim Inyass, cewa ikar ma ka mutu. Ya ce in kuma ka mutu kana kuskura a tayar da kai. Ya ce in kuma an tayar da kai kar ka kuskura, ya ce ka yi me? Ya ce kar ka kuskura ka yi me? Kun manta? To sai kai haƙuri na kunna shi. Ya ce domin alƙiyamar ta Shehu Ibrahim ce, kowa sai ya nema a gurinsa, su ne da alƙiyamar. A'a, wallahi ba ƙarya iwa Shehu ba, wallahi ba ƙarya ba. Bari ka ji baitin da ya kawo, maganar shehun ya faɗa. Shehun ya ai matsalar kenan, in shi ƙarya ya faɗa, ai ya kawo maganar shehu ne, maganar shehun ya karanta, gashi zan kunna mana. Ya kawo kuma da littafin da shehun yi maganar, ai ba ɓoyayyar magana ba ce. Sannan kuma in ƙarya i su su fito su ce ƙarya i mana, ba masoya shehun ne? A ƙaddara ƙarya i, a fito a ƙaryata shi, a ce wannan shehu ƙaiwa ƙarya. Sannan in wannan shi Nasiru Ado Musa ba kwanan ne ya zo ya karanta maganar Shehu Ibrahim Inyass ba, ita ma na faɗe ta a nan ai. Ya ce da annabi ɗan ƙanƙani. Ya faɗa ko bai faɗa ba? Ya ce da annabi ɗan ƙanƙani kwanan nan ai, ita ma maganar mun karanta ta a nan gurin. Ya siffanta annabi da ɗan ƙanƙani, kuma larabcin ya karanta na shehu. Ai ga wannan audio, ga bidiyo ne gashi.
Wanda ya je lahira babu san, in dai baka son Shehu Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi, kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahira ta gausi, ranar lahira ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan.
Kun ji ya ce lahirar ta shehu ce ko ta gausi ce? Sai ya ce Shehu Ibrahim yana cewa me? To ga baitin nan.
La murida.
Wa innani.
Wa inna li liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa ma'awa.
Gaskiya ne.
Shehu Ibrahim ya ce tarani muradan la muridan, an je lahira za ku ganni ni Barhama akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku ganni ni ma nema nake ba. Wa inna ni liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, inji Barhama ya ce mulkin a hannuna yake. Wat tasrifi, da duk yanda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma fa ko baka yadda ba haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba.
Inda yayi maganar, inda da yayi maganar, ku saurara jama'a, inda da yayi maganar bai kawo aya ko hadisi ko wani larabci ba, sai ka ce yawo shehuwa. Sai ya kawo larabci ai. Yace shehu ya ce tarani muradan la muridan li anna liyal mulku wat tasrifu. Waliyal mulku, ya ce shine da mulki ranar alkiyama gaba ɗaya. Kowa shi zai zo nema, shi ba zai je nema gurin kowa ba a ranar alkiyama. Ya ce maganar shehu ce. Tun da i maganar har zuwa yanzu, wanda duk yake ganin shi ƙarya iwa shehu ya fito ya ƙaryata, kuma dole ka yarda.
Malam Musa Asadu Sunna sai da ya ɗauko littafin da inda Shehu yi magana i karanta wa duniya. Sannan duk ina sauran ɗariƙu su fito su ce Shehu ƙarya yi mana ko ƙarya yi wa Shehu. Alƙiyama ya ce wai gaba ɗaya tashi ce, bayan Allah yana faɗa a ranar alƙiyama a Ƙur'ani, limanil mulkul yau, an rasa mai amsa. Allah ya ce lillahi alwahidul qahhar. Amma saboda kafirci da shirka ya ce alƙiyamar tashi ce, ko kaki ko kaso, ya ce kuma haka za a yi. To wai wanda suke da wannan cakwakiyar, wanda yake da wannan shirkar da kafirci, shi zai kalle ka ce baka ƙaunar annabi, bayan kai babu wani da ka ɗauka ko cikin malamanka ko shehunanka ka bashi matsayin Allah. Ka duba ka gani, duk ga maganganun su nan na kafirci da shirka. Ba wai a ɗau sifar Allah yanzu ba wai annabi ba wannan ba, ko annabi ba wannan matsayin ya wuce guri ko bai wuce ba? Shehu ba, to waye Shehu Ibrahim? Waye san shi da har zai zama alƙiyama tashi ce? Waye shi? Matsayin shi na me? Yawa Allah me? Yana ina aka a taimaki manzon Allah? Yana ina musulunci ya kai inda ya kai? Me iwa musulunci da har zai samu wannan matsayin? Ku da kuke da wannan, ku fara gyara ɓarnar da take cikin gidanku, kuma ku zo kuna mutane kage da sharri. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya shirye da mu. Wannan bawan Allah muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa yayi shahada. Allah ya sa yayi shahada. Su kuma waɗanda suka yi wannan abu, Allah maɗaukakin sarki ya nuna musu sakayyar abin da suka yi tun a gidan duniya. Allah ya nuna musu sakayyar abin da suka yi tun a gidan duniya. Allah ya nuna musu sakayyar abin da suka yi tun a gidan duniya. Sannan wannan magana da shi Dr. Idris Abdulaziz yake akan ta jama'a, da wanda ya san asalinta da wanda bai sani ba, wani mutane da yawa suna hawa abu bisa jahilci, wani bai ma san asalin magana ba zai zo yi kama magana akai. Wanda duk bai ji ta bai je ya saurara tun asali ta farko. Aƙida ce wanda ta musulunci a kanta dukkan musulmai suka rayu, shi yasa suka ƙi yadda a yi wannan muƙabala. Wannan ya nuna suka yi amfani da damar su suka yi abin da suka yi. Kuma in suna da yau ba su ba ne da gobe. Kuma wallahi ko sun kashe malam, mu ba mu da bakin ciki, dan saƙon malam ya isa. Kuma mutum nawa aka kama a ɗaure suka mutu akan tafarkin Allah? Nawa? Ai na faɗa jiya, na ce abin alfahari ne mu, abin jin daɗi ne a gare mu, an kai shi an rufe shi don tauhidi, don addini. Ai muna zuwa gidan yari, ba na gaya muku ba jiya? In ka je gidan yari za ka ga mutane ga su nan barkatai. Wani ciki yi wa mata aka kawo shi, wani sata yi akuya ya sata aka kawo shi, wani ya fashi da makami, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani sai ka rena ma abin da zai kawo shi. A jiya har na gaya muku, na mun taɓa zuwa gidan yari irin wannan ziyarar, mu isko mace da tana shayarwa a ɗaure da yarta. Muce ke ko baiwa Allah, me ya kawo ki? Tace bashi. Ai na gaya muku jiya. To shi dakta da za a tambaye shi me ya kawo ka, sai ya ce tauhidi. Akwai bambanci ko babu? Idan gidan yarin da aka yi shi akwai mutum 1000, kowa zai faɗi abin da ya kawo shi. Shi abin da ya kawo shi shine tauhidi. To me asara? Me asara? Babu. Da haka jama'a, ku daina nesa da karatu da makaranta, har sai abin da yake addini ne gashi a rubuce ya koma ma kamar wani abun mene. In ba dai in al'umma jahilci yawa ba, wannan maganar me wani ɓoyen abu a ciki? Babu. Allah ya samu dace, Allah ya gafarta mu shi wannan bawa da Allah da aka kashe shi. Kuma malam Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya tsare masa imaninsa. Mu abin da muke roƙo Allah kenan yayi, Allah ya tsare masa imaninsa, Allah ya sa kai ya samu rauni da tangarɗa na imani. Allah ya tsare masa imaninsa yadda yake a ciki da yadda yake a waje. Allah ya kare masa imaninsa. Allah ya sa ya mutu yana mai haɗuwa da Allah da lafiyayyen imani da aƙida, da mutuwar shi a gidan yari da mutuwarsa a ɗakin matarsa duk abu guda ne.
Muna duk mutuwa ɗaya ce. Abin da muke roƙo, Allah ya tsare masa imaninsa, Allah ya kare masa kuma bayansa, da kare masa gabansa da bayansa baki ɗaya. Duk abin da ake yi a duniya ya yi, ya asasa abin da ko gwamnan bai asasa ba a jihar Bauchi, har Bauchi ta kare ba za a manta da shi ba. Ka je ga asibitin da yake da shi, asibitin shi ne kadai duk Bauchi, in ka ce ma Najeriya, ni ban sani wani ba bayan shi, wanda mace ke taba mace, namiji ke taba namiji, mace ba ta taba namiji, namiji baya taba mace, asibitin shi ne. Ka je ka bincika. Shi kadai ke wannan, shi kadai yake da wannan. Yayi nasara ko bai ba? Allah ya tsare masa imaninsa, Allah ya sa mutuwa ta same shi yana mai imani. Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe bayan addu'a, za mu ƙara addu'a ga gwamnan jihar Zamfara. Ɗazu nake samun labari cikin bashin da tsohon gwamna ya bari na wata 3 bai sallamin al'umma ba, ya yi albashin wata 2 kuma ya ba wa mutane haƙuri akan wata 1, tunda dai bashi ne da ba shi ya ci ba, ko ba gaskiya ba ne? Kowa ya san abin da ya faru. An bar mai naira miliyan 3 a gadon a asusun gwamnati, ya za a yi albashi? Kuma ga bashin wata 3 ba a biya mutane ba. Shi za kuke ganin fituntunin jihar nan sun yi yawa. Yanzu kana ma'aikaci, an yi wata 3 ba a sallame ka ba, to sata ake so ka yi? Ya biya na wata 2, ya kuma ba wa mutane haƙurin na wata 1. Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ƙara shiga lamuransa, Allah kuma ya ƙara shiga al'amuransa, Allah kuma ya riƙo da hannunsa. Kuma Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala, waɗannan matsaloli na tsaro Allah ya sanya ta hannunsa a samu sauƙi. Allah ya ba shi iko yi maganin waɗannan fitintunu. Wannan shine addu'ar da muke yi masa da kuma fatan alkhairi. Wallahi babu wani abu tsakaninmu da shi face muna kallon na farko dai shi bai taɓa riƙe wani mukami ba na siyasa ba sai wannan, ko kansila bai taɓa yi ba. Yana buƙatar addu'a dan shi ba ɗan siyasa ba ne. Na biyu, muna kallon halin da jihar take ciki, 'yan uwanmu ne, shi yasa muke yau mai addu'a. Ba wai kwandala yake turo mana ba, ba wani abu ba, a'a, babu ɗaya kanwar biyu, kwandala ba ta taɓa haɗa ni da shi ba. Amma wallahi tallahi duk lokacin da na samu dama, ko a karatu ko ba karatu ba, ina mai addu'a da fata alkhairi. Allah ya tsare shi kuma Allah ya bashi ikon yin abin da ya kamata, da sauran jihohinmu baki ɗaya da kuma ƙasar tamu ma baki ɗaya. Yan uwa, muna addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ƙara kare mu baki ɗaya. Yan uwa masu barar addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya biya ma kowa buƙatunsa. Kar a manta da azumi da mi magana da gobe da jibi in Allah ya ba da iko, da kuma kabbarbari da ci gaba da addu'o'i da ake yi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.